In na sha kuma ban sha'awan kowanne ɗan iskan namiji. Ya fiye min kwanciyar hankali in sha in yi barci in yi personally na a kwanci.
Mun dawo ba wani sallaman mu kirki suke mana ba, wallahi ba zan yadda ba, ƙarya ne. Har sa rana nan kaga an yi haka.
Wani matashi kenan a zantawar mu da shi inda aka fi sani da joint, wato matattara inda suke ɗan shaye-shayen su. A yau dai shaye-shaye ya zamto ruwan dare, ba matasa ba, ba 'yan mata ba, ba samari ba, ba kuma matan aure ba. Ga inda zantawar mu ta kasance da wasu 'yan mata a wannan guri.
Sunana Nafisa Eke.
A Malama Nafisa, shin me baki sha'awa har kike halartar wannan guri gashi misalin ƙarfe 11 zuwa 12?
Gaskiya abin da yake sa nike zuwa wannan, a zauna a yi dariya a yi fira, mu ka sha codeine ɗinka, ka sha blue ɗinka, ya fiye ma kwanciyar hankali.
A Nafisa, shin ainihin shi wannan codeine ne kawai kike amfani da shi a rayuwarki ko dai akwai wasu ƙwayoyi da kike sarkawa bayan waɗannan codeine ɗin?
Gaskiya ina shan blue, daidai ina shan shisha, ina shan codeine, duka dai ina shan abu da zai kwanna min rai saboda saurayi.
Shin Nafisa, gashi yanzu kamar yadda na tambaye ki ɗazu gurin misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare. Shin a daidai wani lokaci in kika tashi daga nan gida kika nufa ko za ki je za ku tafi da saurayin ki?
Gaskiya gida nake tafiya.
Na?
Gida nake wuce.
Amma iyayenki sun san kina wannan harkar?
Gaskiya iyayena ba su sani ba.
To ya kike ki fito daga gida?
Abin da yake in nake fitowa daga gida, wani zubin biki haka sai mu fito.
Amma kina da sha'awan aure a rayuwarki? To abin mamaki ga mai saurare shine wannan al'amari ba ya tsaya ga 'yan mata ba ne kawai, har ga matan aure. Jim kaɗan bayan zantawa da na yi da Nafisa, na ya kacibir da wata baiwar Allah wadda aka ce mun ai matar aure ce, wadda za ku ji ainihin cikakken sunanta daga bakinta. Bari ku ji yadda firanmu ya kaya da ita.
Eh, to sunana Hadiza Abdullahi Abubakar.
To Malama Hadiza Abdullahi Abubakar, ko menene wani abu na ke riƙe da shi?
Abin da ke hannuna kayan dai abubuwan shaye-shayen namu ne nake ta yawo da shi, ina so in samu in dan shiga network.
Ya kike ji yanzu da kika sha wannan abu?
Gas gaba ɗaya network ɗin nawa na zama busy kenan. To amma yanzu ina cikin network, komi lahiya lau nake jin shi.
Kana kamar kin ɗan manyanta, shin kin taɓa yin aure a rayuwarki ko kina da aure?
Na taɓa aure kai, har da yara ma.
Kina da yara?
Eh, gaba guda biyu, eh.
Amma kuma Aisha, kina da aure kuma kike wannan harkar, mijinki bai san halin da ke ciki ba ne?
Mace da namiji. A yana saye sane, tunda shi ma yana ɗan taɓawa, ba ma kaɗan ba. Tunda ka san su maza mu muna cikin gida ba mu san a waje abin da suke aikatawa ba.
To mijinki yanzu haka yana gida, ke kuma ga kina ce mishi ko menene sunan wannan?
Eh, ina nan, ƙila ma ƙarshe ma idan in duba shi kai je ya faɗi su bar min shi, in je in ɗauko abina in kawo gida.
To waye koya mu wani tsakanin ku, Aisha? Shin
Tsakanin na da shi daga gaba ɗayan mu dai kawai mun tsinci kanmu a wannan abun saboda mai halin abokai da ƙawaye da yawancin mutane wanda ka san cewa rayuwa yanzu safaman rama kana.
To a Hadiza, wani fata kike yi musamman ma ga waɗanda ba su fara wannan harka ba?
Eh, to ina musu fatan Allah kar ya ba su ikon su sha, don ko ni ko maƙiyina baran so a ce ya shiga wannan matsayin ba. Ni kuma muna son a riƙa taimaka mana da addu'a, Allah ya shirye mu kuma Allah ya gyara mana ƙasar mu so da mu riƙa samun kwanciyar hankali. In ba wani abubuwa akwai kuɗi, shaye-shayen nan ma za a iya barin su, ana ganin ana ci ana sha ana harkoki, wa zai tsaya yana ma ɓata lokacin shi domin shaye-shaye? Sai dai kawai in ya ga yana da ɗan abin hannun shi ya juya ya ci ya sha, to kwanciyar hankali ya sami kenan, ba wani matsala.
Ita ma Zainab kazalika an ce tana da miji. Shin ko menene sunanki?
Sunana Zainab.
Menene wannan a hannunki?
Me ka gani a hannuna?
Na ga kamar ƙwaya ce.
To shi ya kawo ni.
Da gaske ne kamar inda ƙawarki take faɗi cewa kina da miji ke ma?
Ina da mijina.
To ya kike ki fito daga gida?
Eh to, da ke matafiyi ne mijin. Yakan yi sati 2 har wata 3 ma baya gari. Da ya fita ni kuma sai in waske in zo nima. Ci gaba da harkata don shi ma ban san abin da yake yi a can ba.
To wannan batu kam haka yake. Bayan gama zantawa da na yi da wasu daga cikin 'yan matan da suke wannan guri, na ji ta bakin wani shi ma, ko in ce dillali da yake sai da waɗannan ƙwayoyi.
Eh, sunana Adanani Kacoge.
Lalle wannan sunan mai tsada ne.
Shi wannan shaye-shaye da kaga muke, in ba wai mun sha ba, abun ba za ta taɓa tafiya ba, saboda gwamnati ta riga ta ban mu a jirgi. Saboda wannan abun in an sha ne za a yi wani aikin.
Kamar wani irin aiki kenan? Na ji kana batun sai ka sha za ka fara aikin.
A'a, in kuma mun je mun yi mun dawo, ba wani sallaman mu kirki suke mana ba. Wallahi ba zan yadda ba, ƙarya ne. Har sa rana nan kaga an yi haka. Eh.
To a Kacoge, eh, shin a gida an san kana cikin wannan harkan?
A gida? To na ruwansu da ni. Iyakaci da na zo in je in ɗau tuwo na a kicin, in wuce can karaga ta in kwanciya ta.
To yaya ainihin mu'amalan ku da su waɗannan yara mata da suke wannan guri?
A 'yan mata, ai harka sai da 'yan mata dole a sha.
Gamsar da kai.
A ni ina shan codeine, ina shan Rafano 542, ina shan Exolin, ina shan wiwi. In ban sha wiwi ba, ba zan taɓa jin daɗi ba. Ina shan Valium 5, ina shan Exolin ta ƙwaya da ta ruwa.
To a ina kake samun waɗannan abubuwa?
A gashi nan ana saidawa a cikin gari, a shaguna ake saida su mana. Da kana je da kuɗinka za a baka. Ka ba da kuɗi za a ci kuma, da ka ce ci kuma yanzu sai ya baka. Sai ka ba shi kuɗinka sai ya baka. In babu kuɗi kuma ka riga ka sha, to sai a yi bura uba da cikuma ɗin.
To ya zuwa yanzu ka kai kimanin kamar shekara nawa kana cikin wannan harka?
A nan kai ɗaya na ga tambayar taka fa za ta zama wata iri fa, ka ba hankali fa.
Ba zancen wani iri ba ne. Taimaka ka faɗa min ka kai kamar kimanin shekara nawa kana cikin wannan harkar.
Eh to, aƙalla a cikin wannan harkar ma ni yanzu na kai kusan shekara 25 ina yi.
To abin fata a nan dai shine dukkan masu yin irin wannan aiki su daina. Halar Abubakar Lere, gidan rediyon jihar Kaduna, ƙwaryar ƙira.